Kijan. ‘Yan gata.
Subhanallah.
Sannunku ‘yan gata. Har kun samu daman da za ku kwanta ku yi nashe-nashe saboda ku za a sake maimaita a daren ko? To sai ku kwanta a sake maimaita muku wani daren.
Haba Hajiya. Ai mun riga mun tashi. Lokaci kawai muke jira ya ɗan ƙarasa. Hajiya, don Allah ki sa tsoron Allah a cikin zuciyarki. Shi fa mutum daraja ne da shi. Bai kamata ba irin abubuwan da kike mana. Ba kyauta kuke ba mu kuɗi ba, aiki muke muku. Bai kamata kina cin zarafin mu irin wannan ba. Ke kanki baki san zaki hau wannan matsayin da kike ba. Kuma mu ma baki san iya inda Allah zai aje mu ba tunda muna raye ba mu mutu ba. Haba.
Kar ki zage ni. Na gaya miki, kar ki zage ni. Barin gaya miki, ki iya bakinki da ni. Abin da nake so da ke, ki tashi ki je kicin. Ki ɗaura min ruwan zafi, sannan ki haɗa mana abin kari, ki kai kan dani. Saboda Alhaji yau zai fita da wuri.
An gama, ba matsala.
Ke kuma ƙanwa uwar gami, ki je maza ki wanke min banɗaki na tas. Sannan kuma in kika gama, na haɗa miki kayan labulaye na, za ki wanke su. Mara kunya.
Ko sai Allah.
Ga mu nan fitowa. Gaskiya umma, wannan mata ba ta da imani. Jiya fa kusan 12 na dare muka kai muna goge mata kayanta. Kuma yanzu ma gashi ta zo ta tashe mu da sassafe muna cikin hutawar mu. Saboda tana baƙin ciki ta ga muna bacci.
Haba Atine, ko da yaushe haka kike wannan maganganun? Babu komai, ki sa a ranki kamar yadda ko da yaushe nake gaya miki. Shi hutu lokaci ne. Idan lokacin mu yayi na mu huta, ba wanda ya isa ya hana mu hutawa. Kuma ki kiyaye da abin da zan gaya miki. Kin ga wannan matsayin da Hajiya take ciki? Kar ki fidda tsammanin sai kin taka wanda ya fi shi. Da kima da zatin ki na mutuntaka. Dan Allah ya hana ka kuɗi ba Allah ya hana ka kima da darajar ka ba ne. Mutuncinka kuma yana nan na mutum. Saboda Allah da ya mutum ya mutunta shi ya kuma daraja shi. Wannan al'amari mu ɗauka kawai jarrabawa ce kuma lokaci ne. Kin ji ko? Mu tashi mu je, kada ta ji shiru ba mu fita ba ta da ta sake sauke mana kwandon masifa.
Wallahi umma, duk jikina ciwo yake. Ni ma fata nake Allah ya nuna mana lokacin da za mu huta umma, mu daina wannan aikin na wahala.
Kin mita sai ki je ki ta yi, ni bari ki ga in miƙe.
Tunda ni wankin banɗaki zan yi, bari na je na sa riga da wando sai na je na wanke. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi.
Lafiya. A tuna an tashi? Ko Hajiya da kike nema?
A'a. Ta turo ni na je na wanke toilet.
To, bismillah. Atine? To ko za ki fara gyara kan gadon tukunna?
Duk yadda ka ce.
Ai, ya kamata a fara gyarawa. Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na tura ki ki zo ki kenan? Daga turo ki ki wanke min banɗaki kawai sai ki bige da gyara gado? Har iskancin naki ya kai haka? Karuwancin naki a nan zaki kenan. Ke Atine? Ke Karuwan ma me yake a ciki? Ki gaya mu wace ce ke a karuwan ma? Sabon iskancin yasa kika sa riga da wando kika shigo min ɗaki. Da abin da kika sa a ranki kenan. To bari in gaya miki, ba a ɗakin nan ba. Ni ban san ma wani irin tsautsayi ne yasa ni ma na zo na kwashi yarinyar nan nace ta zo ta wanke min ban ɗaki ba.
Dole da ka ta hajiya. A matsayinki na matata, raka ta ce fa nan aikinki, responsibility ɗinki kika ɗora mata Atine ta shigo. To ni na ce maimakon ta fara da ban ɗaki, ta fara gyara mun gado tukunna.
Dama ya za ka ga laifinta? Ya za ka ga laifinta? Ai kai namiji ne. Abin da kake so kenan.
Allah.
Wallahi abin da kake so kenan. Ta zo tana maka rangwada, tana jujjuyawa da riga da wando. Ba dole ka ce ta gyara gado ba? Gado na ce ta gyara ko ban ɗaki na ce ta wanke? Saboda abin da kake so ka samu. Ya za ka ga laifinta daman? Ai ba za ka taɓa ganin laifinta ba. Bari in gaya miki, ki fita daga ɗakin nan, ki je ki cire wannan shegen kayan da kika sa, ki sa rigar mutunci. Kafin in zo in same ki mara kunya.
Wankin toilet ɗin fa.
Na fasa, an fasa na ce. Ni ban san ma tsautsayin da yasa na tura ki wanke ban ɗakin ba.
Hajiya, gudana me haka ne? Eh? Me haka ne? Ina so in miki gyara. Wannan munana da kausasan kalamar da kike ga 'yar mutane, ke mace ce. Za ki haihu, za ki haihu kuma ki hayayyafa. Don haka ina yi baki shawara ki janye irin wannan kausasan kalama akan 'yar mutane.
Ba irin wannan ba, ba dai irin wannan yarinyar ba. Sha sha sha, kina yar aiki zaki zo ki min cin amana. Karamar karuwa kawai. Namiji kenan. Allah ya sauwaƙe.
Yawwa Hajiya.
Alhaji kenan.
Masha Allah. Ka yayi. Kai fara-faran nan fa. Bismillah. It's okay.
A ƙaro ne?
Gaskiya ƙara yayi. Ya min daɗi sosai. Yawwa ya isa. Na gode.
Alhaji, idan har ba za ka damu ba, ina so za mu yi wata magana da kai.
Hajiya, ai kawai ki ɗora bayanin ki ba matsala.
Wai cewa na yi, na gani yanzu ayyukan gidan nan ba su da yawa ba kamar da ba. Gani na yi da wannan kuɗin da ake ta kashewa na albashin nan. Me zai sa ni da Sakina ba sai mu haɗa kanmu mu dinga wasu ayyukan ba? Sai su kuma a sallame su?
Hajiya kenan. Wato yanzu gaba ɗaya na fahimci ba kya son zaman su a tana a gidan nan. Duk da kasancewar shekarun baya.
Kenan ni a gidan nan ba zan taɓa kawo wani magana in yi gwaninta a gidan nan ba. Shikenan ba ni da wani hujja da zan dinga kawo shawara a yi amfani da shi a gidan nan. Kullum ba na gwaninta a.
Ne, lafiya a tsawon daren nan?
Ta ce kanta, Umma ta ce kanta yake ciwo, da Allah kina da magani ki bani in ce in bata.
Kin san abin da za ki yi?
A'a.
Ki je ki samu ruwa a kofi ki mata tofi ki bata ta sha kafin gari ya waye a siyo mata maganin ciwon kan ko?
Hajiya ba a samu magani ba. Na buga Sakina ƙofa ba su buɗe ba.
Atine, rabu da su, ki rabu da neman maganin nan. Ji nake a jikina kamar ba za a waye gari da ni ba.
Umma, Hajiya ta ce ciwon kai baya kisa. Bari in tashi in ɗebo ruwa in miki tofi ko Allah zai sassauta miki ciwon da kan naki yake yi.
In ka ƙyale shi kawai Atine. Ki ƙyale shi kawai. Wato wani abu da baki sani ba. A yau na tabbatar da cewa ba mu da gata a gidan nan. Yanzu na gane da abubuwan da kike faɗa Atine. Na tabbata da a gidan haya muke. Maƙotan da muke tare da su ba za su ƙi ba mu magani su zuba mana idanu ba. Lallai akwai taimakon da za su yi mana. To haka Allah ya tsara mana. Babu yadda za mu yi. Lallai yau na gane illar aikatau. Lallai na yadda ɗan aiki ba shi da ‘yanci, ba shi da galihu, ba shi da wani mutunci da daraja a gurin wanda yake yi wa aiki. Lafiyar mu ita ce kawai abin amfaninsu. Idan ba mu da lafiya.
Shi isa tuntuni Umma nake ce miki mu rabu da wannan aikin, mu je mu nemi abin da za mu dogara da kanmu. Bari na koma gurin Sakina in sake ƙwanƙwasa mata ƙofa ko za ta buɗe, don na san ba za ta rasa taimakon da za ta mana ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Umma! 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 Haba Umma, ya za ki tafi kin bar haka a ciki, ki bar ni a cikin wannan duniyar ni kaɗai? Umma ki tashi.
Lafiya? Me ya faru? Tun ɗazu ina ta jin ana mana knocking, ashe daga nan ne. Me ya faru? Lafiya?